Kamar yadda muka faɗa muku, za mu faɗa muku wasu abubuwa ne masu ban mamaki, ko kuma in ce masu al'ajabi na halittun duniya, wanda da yawan mutane ba su san wannan abun ba, kuma ba su san da su ba. Shi yasa muka zaɓi za mu muku bayani akan su dalla-dalla. Shin bayan hawainiya, kamar yadda kuka sani, namijin yana binne mace ne? To shin ka san cewa akwai hawainiyan da ita kuma ba ta yin ƙwai, haihuwa take yi, saɓanin sauran hawainiyoyin da ka sani? Hawainiya chameleon kenan, wanda ita haihuwa take yi, ba ta yin ƙwai. Ita kuma wannan halitta ita ce wanda ake kiranta da mantis. Ita kuma ba ta saduwa da namiji kuma ba ta yin ƙwai. Kawai runguma, ko in ce kiss, take yi da mijin nata na tsawon awa 24. Bayan ta yi kiss, bayan awa 24 kuma sai ta cinye mijin. Shi kenan, ta ɗauki ciki kuma sai ta haihu. Mantis ɗin kenan. Da kuma peacock, wanda ita kuma ita ma ba ta saduwa da namijin. Kawai kiss take yi da mijin nata na waɗansu lokuta. Daga nan sai ta sha wani yawun nashi, shikenan za ta kamu da ciki ba tare da sun sadu da juna ba. Ita kuma wannan kifin ita ce wanda ake kiranta da starfish. Kifi ne wanda babu namiji kuma babu mace a cikin shi, kuma baya yin ƙwai, kuma baya haihuwa. Kawai shi wani sashi ne na jikin shi yake fita daga jikin shi ya ɓalle. Misali a ce wani ɓangare na jikin shi ya ɓalle ko ya gatse, shikenan sai shi ma ya zama kifi, starfish ɗin kenan. Wannan ita kuma ita ce tsutsan da ake kiranta tardigrade, ko kuma a ce mata mouse piglet. Ita kuma tsutsa ce wanda duk zafin wuta baya ƙona ta. Ko da duk tsananin zafin wuta, ko wutan gas ce, ba ta ƙona ta. Ita ba ta jin wuta kwata-kwata, ita wannan tsutsa. Wannan kuma ita ce ayaba, itacen da baya da iri, kuma shi kawai kafin ya mutu yana fitar da wanda zai gaje shi ne. Ko ka san cewa kanumfari ko kanumfani yana cinye duk wata cuta ta haƙori? Matuƙar har dai ka dake kanumfari ka sa a haƙorinka in yana ciwo, haƙorinka ya daina zogi kenan na wani lokaci mai tsawo. Ko ka san cewa ‘ya'yan gwanda ko ƙwayayen cikin gwanda shine masu maganin ciwon haƙori suke ba wa mutane suke sha da sunan maganin ciwon haƙori? In sun dake shi, sun ɗan daddaka shi, sai su ba mutum ya manne a haƙorin shi. Haƙorin mutum ya daina zogi, ya daina ciwo kenan. Amma bayan wani ɗan lokaci ya ga kamar tsutsa yana yawo a cikin haƙorinka. To ba tsutsa ba ce, ‘ya'yan gwandan ne yake jiƙa. In ya jiƙa sai ya koma ɗanye, wato kamar yadda in suka shuka abu yana motsi don ya yi tsiro, to shi ma haka yake yi. Amma tabbas kana sa ‘ya'yan gwanda, har dai kana da tsutsan haƙori, kana sa ‘ya'yan gwanda a haƙorinka, kana kuskurawa, kana tofarwa, duk wani tsutsa da ke bakinka sai ya faɗo. Wannan shi ne. Shin ka san dangin su itacen ƙirya, sartse da sauransu ba sa ‘ya'ya kuma ba sa haihuwa, amma haka suke yaɗuwa a duniya? Ni ne naku It is a Journalist. Subscribing please. Ka san cewa wannan tsutsa wanda ake kiranta ma da matsatsaku, wanda take ciro ruwa tana shiga ƙafan mutum, tsutsa ce wanda ko da ta mutu ana iya tada ta kuma ta rayu. Wato ta mutu ta bushe, da aka maida ta ruwa, akwai inda ya kamata kuma za ta rayu, ta ci gaba da rayuwa. Ku manta ku mana subscribe.